بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وإن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يومنا 21، yau 22 ga watan huɗu, shekara ta 2021 miladiya, wanda ya daidai da 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, don ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan ba manta ba, a karatunmu na baya mun ɗauko bayani dogo akan abin da aka shafi munafukai. A insha Allah yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya izinin Ubangiji. Bismillah ar-Rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Na'am. Allah yake cewa wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Ci gaba da magana akan munafikai. A bayan Allah ya yi bayani cewa a cikin zukatansu akwai cuta da shakka da munafunci, sai Allah yake cewa wa idza qila lahum, idan aka ce da su la tufsidu fil ardi, kar ku fasadi a ban ƙasa, qalu, sai su ce inna ma nahnu muslihun, ai kadai san dai mu masu gyara ne. Sai Allah yake cewa a'a, ala, saurara, innahum, lalle su kuma mufsiduna, masu fasadi ne a ban ƙasa, walakin la yashkurun, sai dai su ɗin ba san haka ba. Wannan shine fassarar ɗaiɗaikun kalmomin ne, fassarar ainihin tarjamar ayoyi guda biyu a taƙaice. Amma idan muka ɗauki kowace kalma, idan muka ɗauki kowace kalma a ainihin yaren Larabci, da yake cewa wa iza qila lahu, kalmar qila fi'ili ne madi mabniyyun lil majhul. Asalin qila daga ƙaula ne, asalinsa quwila, quwila. To kalmar quwila sai ya zama cewa ya yi nauyi, Ya yi nauyi, sai aka ainihin cire kisarar kan wawu, sai aka mai da ita kan kafin. Sannan ita kuma wawun sai aka mai da yawun, ita kuma lamun aka barta a yadda take, sai ya zama ƙuwila. An gane ko? Ta shi sa sai ya zama cewa za ka iya cewa ƙillahu, ƙillahu, in ji wasu a cikin malamai. A'mash, Akhfash yana cewa za ka iya cewa ƙuyula a larabci. Kalmar alfasad, fasad a lokacin larabci, idan ka ce alfasad, kishiyar al'islam ne, kishiyar gyara ne, domin akwai alfasad akwai al'islam, kalmomi ne masu kishiyar juna. Idan ka ce al'islam shi ne kishiyar alfasad. Ana cewa fasada yafsidu fasidan, ko a ce fusudan, fa'ilin a ce alfasid ko fasidu, shine yadda filin fasada yake. Al'ardu, kalmar ardu suna ne na mace, ismul jinsi ne. Idan ka ce al'ardu ismul jinsi ne, ya ɗaukar ma'anar dukkan wata ƙasa, ƙasa, turbaya, taɓo, dutse, marmara, kwazazzabo, tsandauri, fekuwa, duk irin waɗannan suna ƙarƙashin ƙasa, a lissafa su a matsayin ƙasa. Na'am, amma idan aka turab, to ka ci ne ƙasa ma'arufa, ina fata manta da kyau. Saboda haka a ƙa'ida kamata ya zama cewa ardatu ya zama faradi, sai zama ardat, ƙasa da yawa, je ma misali tun da ƙasa mace. To amma Laraba ba su haka ba. Aka fashe kabe da ke cewa suna ce al'ardu, suna ce aradu, kamar da ke cewa ahalu a ce ahalu. Al'ardu aradu ce aradu, aradu ya shazi ne, amma ya halatta faɗa, amma shazi ne, ya saba wa kiyasi. Al'ardu, idan aka ce al'ardu a lugha, duk abin da yake kan, duk abin da ke kan ƙasa sunan shi al'ardu. Amma a wani lugha kuma idan an ce al'ardu, ka iya cewa aridatu, al'ariyatu, al'ardu ma'ana as-sahiyya, tsafta. In ka ce ardu ko ka ce aridatu ne tsafta, za ka ce ardat ai zakat da kenan. Sannan Abu Amir yake cewa nazalna ardan ariyatan, nazalna ardan ariyatan, mun sauka ƙasa mai bai ƙayatarwa, mai kyau, mai tsafta. Al'arida, al'ardu na raka ma'anar abu mai kyau. Wani shi ma'ana ta biyu. Ma'ana ta kuma, misali yanzu labasar ce la ardu laka, wanda suke cewa mai la umma laka. Al'ardu ya ɗaukar ma'anar kuma ƙarƙashin kafar dabba ko tinkiya ko doki ko ƙarƙashin kafar ƙasa, kafar dabba, tafin kafar dabba ba shi da shi ne ardu. Sannan ana ce al'ardu ana nufin annafalatu wa ra'idatu, tsorata da firgita. Idan ce al'ardu kamar mai ar'idatu, kamar firgita ko tsorata haka, kamar tsorata haka. Domin an rawaito daga Hammad bin Salma da Qatada da Abdullah bin Haris yake cewa zulzilatul ardu bi Basra, ƙasa an sami girgizar ƙasa a Basra. Sai Abdullahi bin Abbas yake cewa wallahi ma haka azulzilatul ardu an bi ardu, Ma'adani a zulmatul ard, ƙasa ce take da an bi ardu kuri da tsorata. Kaga al'ardu tsorata kenan ko firgita. Sannan ana cewa al-iradu, ana cewa al-iradu, ana nufin albisa'u dakham min sufin, ƙaton shi ta gashi, ƙaton shi haka ta gashi haka, ta gashin dabba haka, ana ce ta iradu. Sannan mutum mai kyakkyawan ɗabi'a a ce da rajulun arif, rajulun arif, mutum mai kyakkyawan ɗabi'a. Sannan kuma sai kalmar nahara cikin aya, la naharu, asalin kalmar naharu daga a ainihin nahnu, daga nahun nahu, asalin kalmar nahun nahu. To sai aka ɗauke wasalin da ke kan hawa, aka mai da shi kan nono, sannan sai aka ɗaure hawa, ya zama nahanu da kai nahu nahu nahu, sai a ɗauki damar kan hawan aka kai ta mai nuna, ya zama sai aka sakara nuna hawan, ya zama nahnu. Abu Zujaja ya ce kalmar nahanu domin jama'a ne mai yawa, alama ce ta jama'a. Dammar da ke kan wannan nunin ɗin, asalin dammar nan wawu ce. Yayin da zuciya ya yi kunci a ce na Haruna ya yi kunci, a sa damma kuma a ƙara wawu, sai zai kunci. Yayin da ya yi kunci ya ce nahun nahun wa nahun, ba zai tsaye ba, a ce ga nahun sannan a ƙara wawu ba ta jama'a, to zai yi ba. Sai aka ɗauke wawu, an fita da kyau ko? Sai a ɗauki wawu ɗin nan, wawu ɗin, sai aka mai ta damma, sai aka ɗora ta akan nuna, ya zama cewa wannan damman tana cikin wawu ta jam'i, ya zama na hal jam'i ne. Na sa ana gane. Na'am. Sannan kalmar na hannu, mutum ɗaya kan iya cewa kansa na hannu, mutum biyu kan iya cewa na hannu, mutum 10 za su ce na hannu. Amma idan mutum ɗaya ce na hannu duk ta'azimin nafs, misali, za su samu sauke ce mu za a yi haka, mun yi ɗage mana ba tsawon haka, mu za a wa haka, kaga ka sai ga amma shi ɗaya ke nufi. Allah kuma yake cewa ma nahnu qasamna bainahum ma'ishatuhum, mu ne muka ainihin rarraba muka kasa rayuwarsa tsakanin su. Kaga nan Allah shi kadai a wani sai ya ce na hannu. Al-muslihuna ismul fa'il ne, ismul fa'il ne, ma'ana masu gyara ne. Dan kace al-islah gyara shi ne kishin fasadi. Ana cewa salaha, ana cewa saluha. In kace salaha, kace saluha ne a larabci lokaci da biyu. Ana cewa as-salah, kace as-salah misal da misal da sham, idan ce as-salah sunan Makka, Makka ce ta as-salah. Sannan ana ce as-silhu, silhu, da kace kuma as-silhu an-nahar, ƙorama, ƙorama. Da haka wannan su ne fassarar kalmomin wayannan ayoyi, wannan aya guda ɗaya zuwa biyu akan ainihin mata a lugha. To ƙara kallon ayar sai mu ga me ya kamata a yi. Allah ya kira maka cewa wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, idan aka ce su kada ku fasadi a ban ƙasa. Fasadi a ban ƙasa shine saban Allah, wanda idan kuka yi Allah zai kama da zambai. Allah yana cewa zahar fasadi bil barri wal bahr bima kasabat aydin nas.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا ليذيقهم بعض الذي عملوا ولنجزينهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Allah yake cewa zahar fasad bil barri wal bahr, ainihin fasadi ya bayyana fil barri wal bahr ma kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen suka tsawarta. Malai sai mana kan alfasad fil barri wal bahr, wasu ce rashin ruwan sama da kamfa, albahar kuma kamar face na jirgin ruwa, sun mana kan wannan. Amma fasadi a wani shi ne sabon Allah, liyuziqahum, dan Allah ɗanɗana musu ba ma ba da zai amilu, wani ɓangare da suka aikata, la'allahum yarji'un, ni wasu da su hanyar Allah. Da Allah yake cewa la tufsidu, ma'ana la tufsidu ne kada ku yi barna, kada ku yi fasadi a ban ƙasa ta hanyar kafirci da raba mutane da imaninsu ga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙasa ta kasance ana aikata fasadi da barna da bautar gumaka da abubuwan sabawa Ubangiji a lokacin. Wannan shine fasadi a ƙasa. Saboda haka yayin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ɗauke wannan fasadin, daga nan aka sami gyara. Da haka yanzu idan mutane suka yi aikin saɓon Allah, to fa sun ɓata ƙasa, sun ɓata ƙasa bayan ne Allah ya gyara ta da zuwan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan fasadin da suka yi zai lalata ƙasa bayan ne gyaran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Isa Allah cewa la tusrifu fil ardi ba'da islahiha, kada ku fasadi a ƙasa bayan gyara ta. Shi fasadi kala biyu ne. Fasadi kala biyu ne. Da Allah ya kada ku fasadi a ban ƙasa, zai ɗauki ma'ana guda biyu. Akwai fasadi akan ƙasa a karan kanta, shine saban Allah. Saban Allah yana haifar da ƙamfar ruwa da fari da cire albarkatu akan abin da aka noma da kuma saukar cututtuka akan kayan gonar ku. Saboda ne alfasad, wannan shine fasadi din. Ma'ana an ɓata sakamakon kansa sabon Allah. Sabon Allah ne ya jawo haka kenan. Isa Allah ya cewa yake rashin da Allah ke ba da labarin Fir'auna lokacin da saba Annabi Musa, sai yake cewa wal qad akhadna ala fir'auna.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Allah yake cewa wal qad akhadna ala fir'auna, haƙiƙa mun riƙe, haƙiƙa mun kama a mutanen Fir'auna shi kansa bisini, da shekaru na fari, wa naqsin min al-amwal min as-samarat, da an-naqas, tawaya ta ƴaƴan gona, kayan amfanin gona, la'allahu yazakkaru, mai yiwa su tattace su kuma zuwa ga Allah. Ma'ana sai su suka fasadi a ƙasa da suka saba Allah haka, sai Allah mai ya ba ta ƙasa kenan ta zama ba albarka. Kaga wannan shine mai fasadi akan ƙasa a karan kanta, a cikin albarka gaba ɗaya ta lalace. Sannan kuma akwai fasadi akan ƴan ƙasa wanda suke rayuwa akan doron ƙasa, shine domin wayannan munafikai suna zuwa wajen Yahudawa su ce da Yahudawa la in ukhrijtum.
لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم.
Allah yake cewa su wayannan munafikai ne Na Madina suna gaya wa Yahudawa, ya ce la in ukhrijtum, idan kuka fita za ku je yaƙi da Muhammadu, za ku je yaƙi, la nakhrujanna ma'akum, za mu fita yaƙi tare da ku, wala nuti fikum ahadan abadan, ba za mu taɓa wa wani ɗa'a mai biyayya akan ko mai yaƙe ku ba su iya ba har abada. Wa in qutiltum, idan kun fita yaƙi, lansurannakum, za mu taimaka muku. Kaga a nan su me su suna rayuwa tsakanin musulmi, amma suna ɗaukar sirrin musulmai suna yaɗa ya zuwa ga maƙiyan musulmai Yahudawa, sannan suna buɗe wa mutane ƙofar kyauta cin amana. Sun koya wasu ya za a yi ruwa da wasu je kewa da ruwa ne. Kaga wannan fasadi ne akan me ahalin ƙasa ba kan ƙasa ba. Ina fata mun fahimta da kyau. Ina fata mun fahimta da kyau. Don haka wannan shine fasadi ainihin akan ƙasa. Fasadi a ƙasa wani faɗa ya kasa sau biyu. To wannan shine abin da Allah yake magana a kansa. To amma Allah sai ke cewa ala innahum muslimuna, ala innahum muslimuna, haka ne ko? Yawwa. Allah sai da nasu suka ce da Allah ya ce la tusidu fil ard, kada ku barna a ƙasa, kada ku barna a ƙasa, kar ku sa ku yi saƙon da abin su lalata ƙasa ko ku lalata ƴan ƙasa. Sai su ce a'a, su ai mutane ne na gari, ba barna suke ba. Amma Allah sai ke cewa ala innahum muslimuna walakin la yashurun, ai su din barna suke yi, suwa su munafikai ban sani ba, walakin me la yashurun. Kalmar la yashurun ana ta ɗaukar ma'ana daban-daban. Na farko, ku su munafikai ba san cewa fasadi da suke yi ba a ɓoye, abin da suke na saba manzon Allah ɓoye na munafunci, suna nuna cewa suna tare da manzon Allah amma a sirri suna ɓoye munafunci. To wannan su kuma sani ba, to sun manta cewa Allah yana bayyana wa annabinsu cewa ga abin da suke yi. Yana ce la yashi ba sani ba, Allah yana gaya ma abin da ke faruwa. Ko kuma ka iya cewa ma'ana, ko kuma zan cewa fasadi suke yi su a wajen suna ganin gyara suke yi ba barna suke yi, amma fasadi suke su ba sani ba. Ko kuma zai ɗauka ma'anar cewa ba san cewa su suna fasadi ba ne ba, wanda shi fasadi abu ne wanda ake jin a jiki. A me yasa ba su cewa su fasadi suke ba? Me yasa su ne cewa fasadi suke? Mata cewa eh, su abin da suke kuskure ne ba ne, amma su ba su hakan ba. Zai yi ɗaukar ma'anar kuma lashin ba san irin hukumar da Allah ya tada musu ba, wadda su baka saka wannan abin da suke na bayyana sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan zai ɗauka ma'anar cewa su ɗin ba san cewa fasadi suke ba, su suna tsammanin gyara suke. A cikin wannan ayoyi akwai abubuwa da yawa da za mu fahimta guda biyu. Abu na farko, cewa munafunci shine mai bayyana musulunci da ɓoye kafirci. Sannan haka ina cikin fasadi a ban ƙasa, kuma al-Isa Allah ya ce wa idza qila la tufsidu fil ardi, idan ake su kada ku yi fasadi a ban ƙasa. Kaga nan me za ku yi ta kenan? Me munafurci yana cikin babban barna a ban ƙasa. An gane kuwa? Wato shi fasadi a yi barna a ban ƙasa yana da yawa. Kun ga kuke da makami, fasadi ne a ban ƙasa. Sata a mafiya da ake, fasadi a ban ƙasa ne. Kidnapping fasadi a ban ƙasa ne. An gane ko? To amma munafurci na cikin mai babban abin da za a kira ya fasadi a ban ƙasa. Duk wanda aka mai da fasadi a ban ƙasa a musulunci hukuncin kisa ne.
Idan ba dan fashi ko da bai taɓa kashe mutum ba, in dai an kama shi ya fashi, a musulunci hukuncin kisa domin me? Yana cikin musu ne bil ardi, masu kusa da kasa, ko a tsine su ko a yanke musu kai, duk abin da za a kashe su ne wanda suke ne kusa da kasa. Haka ma wanda yake mafi ko kidnapping, hukuncin kisa ne a musulunci domin ya cikin musulmi bil ardi. Idan kai mutum an biyo dan fashi ko ɓarawo ko wani wanda yake mai fasadi a ƙasa ne, sai ko wani munafiki, sai ka ba shi gidanka sai ya buya, to Allah ya tsine ma albarka. Isa wa qala cewa Allah man awa muhdisan, Allah ya tsinewa wanda ya ba wani mai fasadi a ƙasa mafaka, wani ɗan bid'a, wani mai fashi da makami ko ɗan mafiya, duk sun yi cikin wannan Allah man awa muhdisan. Idan ka yi mafaka ka koye shi, to Allah kuma Allah ya tsine maka. Magana ta biyu, yana cikin mafi girman masifa mutum ya ringa fasadi, yana barna, yana saban Allah, amma ya ringa cewa a shi daidai yake. Isa Allah ya ce inna ma muslimun, an ce barna kuke, amma sun ce su gyara suke. To yana cikin burin abin da Allah zai tafi da shi a rayuwa. Kana fasadi a ƙasa, kana barna, amma kana ne gyara kake. Ina fata mu da kyau. Yana cikin mai mafi girman abin da zai zama Allah ya jarrabe ka da shi. Ina fata mu da kyau. Kana barna, kana saban Allah da ke daidai kake, ba ka komai a ranka. Domin yin sabon Allah abu ne da wanda ke sabon Allah abu ne wanda ana jin sa a jiki cewa sabon Allah ne. Abu na uku, cewa duk wanda ba mumuni ba tunaninsa gajere ne, ta zai ran ganin maslaha a cikin abin da yake ne na rayuwar duniya ne. Ba a kallon abin da maslaha a rayuwa, ana kallon meye maslaha ne a addini, a shari'a musulunci. An gane ko? In kana kallon maslahar rayuwarka, to za ka yi mai musulunci. Abu na ainihin huɗu, ba kowa ne zai yi da'awa a kan abu a gaskata shi ba. Sun ce su ya suke tsarin an ba su, Allah ce barna suke yi. To da haka ba mutum baya da'awa ya ce kaza kaza da ba shi musulunci, sai an ɗan kwankwashe ka. Ina fata mu da kyau, shin abin da haka yake ko ba haka ba? Misali, Allah ya zala shi da za a bar mutane da da'awarsu, da wani ya kira jinin wani, da wani ya kira duke wani, da wani ya kira mutuncin wani. Misali, da za a ce ai ina bin Salisu 10,000, ya ce kai sai a ƙarshe to dole ka 10,000 ka bashi. To da gobe yi ma Salisu ya ce ai wannan ya kashe mun babana, ya kashe kai sai aka ya kashe shi. An gane ko? A ce a wannan ai jiya shi ne ya faru gidan na ba miliyan 100, to dai na haɗa sai aka miliyan 100. Da za a mutunta wasu kana faɗa a baka a sallah maka, da gobe kake kanka san sai ka ga duke nan gwaje ta mai dogo, ko ba haka ba ne ba? Yana da da za a bar mutane da a wasu, da wani ya kira duke wani, da wani ya kira jinin wani, sai ya ce a'a, sai dai rantsuwa tana da wani, tana kan wanda ya inkari. Wanda ya ce kai ka ɗauki ɗan wani, wallahi ba ni ka inkari, sai ka rantsi. Shi kuma shaida tana kan wanda ya yi da'awa. Ka ce wannan dukiyar ce ta zuwa shaidunka, ya aka yi, a ina aka yi, ina fata mun da kyau. Sai me shari'a ta sa a kan mai shaida da kuma ainihin rantsuwa ga wanda ya aka yi aka mai inkari. To da haka nan wannan su munafikai suka ce ai su sun gyara suke, da ainihin sai ba gyara suke, amma Allah sai musu raddi ce a'a, ba gyara suke, barna suke. Sai aka rushe wannan ne abin da suka faɗa cewa sun gyara suke. Da haka abu sun ce ba a wannan da wasa sai an shi bincike shi. Abu na biyar, ko na huɗu ne ko na biyar? Abu na huɗu ne? Na biyar sashi kenan. Na'am, da haka ba komai ne ba ne abin da za ka ga zai ƙawata maka kuma kallon abu mai kyau. Akwai wanda ba ne mai kyau ba ne ba. Abu na biyar, ɗan adam mutum aka iya jarabarsa da barna a ban ƙasa, amma kuma sai fasadin da yake koyo a gare shi. An gane ba?
Mutum ne zai ci saɓon Allah, zai ci saɓon Allah, mashi ya daidai yake yi. Shi har yanzu ya kasa gane saɓon Allah yake. Ina ba ta mun da kyau. Isa Allah ya ce walakin la shi ba sani ba. Ina ba ta mun da kyau. Kullum kana saɓon Allah, yau kai kaza, gobe kai kaza, kana ganin komai ba komai ba komai ne ba, kuma barna kake yi. Ina ba ta mun da kyau. Haka nan me zai faru kenan? Haka an ɓoye maka idan kana gane, idan kana saɓon Allah, ka san saɓon Allah kake yi ko? To alhamdulillah, gode wa Allah. Allah sallallahu zaka zo zaka tuba. An gane? Shaidan ya ce a duniya ba abin da shaidan ya so irin wanda yake yin bid'a, yake abin da addini bai ce ba. An gane? A shi mai saboda shi ne sabon Allah. Idan mutum yana shan giya ko yana caca ko yana zina, in ka tambaye ka dala abin da ne zai ce maka? Zai saban Allah ne ko? Me yake sa ne ke wata zai tuba ko ba haka ba ne ba? To shi dan ba sa ba ne da masa ba. Amma wanda yake saban Allah, wanda yake abu, yake ganin addini ma yake, to daidai yake yi, zai daina? Zai kawo zai daina ba ke, ko ba saban Allah yake. To duk wanda yake saban Allah ke daidai yake yi, ka zo ka wasu abubuwa a musulunci. To wannan abun da kake yi, shedan ya fi son wannan, saboda ya san har abada ba ka daina ba. An gane? To shedan ya fi son wanda yake bid'a saboda wanda yake yin shan giya ta zina. To da ya san shi wancan mai bid'a bai taɓa daina ba, gane yake daidai yake yi. Shi kuma mai shan giya da caca da mai zina ya san kuskure ke wanda zai daina ba. Sai ya fi son wancan akan wannan. Da ya san wancan zai iya tuba. Ina fata fahimta da kyau. Abu na shida, ƙarfin raddin da Allah ya masa a cikin aya da yake cewa ala innahum humul mufsiduna, sai ya haɗa da abubuwa guda sai ƙarfafa zancen da abubuwa guda uku. Na farko ce ala taukidi ne, inna taukidi ya ƙara zancen, hum ya ƙara taukidi cewa ba su kaga taukidi na ka samu a guda uku a cikin aya. Wannan shine tafsirin ayoyin nan a taƙaice, saboda na ga cewa akwai mara da yami da yawa ko? Haka ne? To da za a yi abun ko kuma ba ku shiryawa ba shi sai ku a cikin karatu. Za mu tafsirin, za mu yi irabin wannan ayat ta yau a guda biyu yanzu, sai zama cewa ya kawo Allah da fi qulubihim kenan ko in mun zo za mu yi su. Ne yanzu ne Allah ya ce wa iza qila lahum, wa iza wawul istinafiya ce, wawul istinafiya ce, wawul iza zarfu ne lima yastaqbilu min zaman khafi shartihi mansubun bi jawabihi qila qila fi'li madi min al-majhuli wan nabi fa'il huwa lahum jar wa majrur ne muta'alliqani bimi muta'alliqani ne bi qila majzum wa jami hadf an-nun لأنه من أفعال خمسة والواو الفاعل في الأرض جار ومجرور متعلقان بالفعل تفسدون والجملة لا تفسدون في محل نصب معقول القول كده. قالوا في ماضي والواو وواو الفاعل وجملة جواب الشرط غير جازم. أنما كافة أنما هو أن إنما هو إنما خافت والمخفوض نهر النبي منفصل مبني على الضمة في محل رفع مبتدا مصلحون خبر مرفوع وعلى رفعه واو لأنه جمع ذكر السالم وجملة في محل النصب مفعول معقول القول على حرف تسمية والاستفتاح إنهم هم إن حرف مشبه بالفعل كما تزول tana yiwa menene tana tauhidi ne ko tana wasu mutane sawa to aka bar rufa.
Wal ha'u istifhamiyya ce wal mim lil jam'i as-sujud jami sukun hum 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 ضمير منفصل مبني على السكون في محل رفع مبتدا. المفسدون خبر مرفوع ورفعه واو لأنه مذكر سالم، والجملة الاسمية في محل الرفع خبر إن. ويجوز إعرابهم ضمير منفصل لا محل له. والمفسدون خبر إن، ولكن واو عائدة، لكن حرف استدراك لا محل له. لا يشعر لا نافية للجنس يقول لا نافية. يشعرون في مداركه والواو فاعل والجملة مفعول والجملة معطوفة. الحمد لله. Allah dai Allah ya ba mu lada wanda kuskure Allah ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. In fara da wani sai saboda wasu dalilai.